Shugaban Mozambique ya yi gargaɗin cewa yawan mutanen da suka hallaka sakamakon guguwar Idai mai tahe da ruwa zai kai 1,000. Shugaba Filipe Nyusi ya ce bala'in yana da girma sosai. A cewar ƙungiyar agajin Red Cross, guguwar ta lalata kashi 90 cikin 100 na garin Beira. A Zimbabwe kuma, inda guguwar ta hallaka akalla mutane 83 a kudu maso gabacin ƙasar, an kafa dokar ta ɓaci. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Shingai Nyoka daga Zimbabwe.
Mahaukaciyar guguwar tare da ruwan sama ta yi kaca-kaca da ƙofofi da kuma tagogin shaguna. Ta kuma kware rufin gine-gine. Birnin Beira kenan, inda nan ake kyautata zaton an samu asarar rayuka mafi yawa. Duk da cewa akan titunan ana iya lura da ta'adin da mahaukaciyar guguwar ta yi. Daga sama ne ake iya ganin girman ɓarnar da ta haddasa. Beira dai muhimmiyar tashar jiragen ruwa ce a gaɓar ruwan Mozambique, amma yanzu ruwa ya mamaye galibin sassan birnin, musamman ma unguwannin bayan gari, bayan da mahaukaciyar guguwar ta afkawa birnin. Babu dai wanda ya san takamaimai yawan asarar rayukan da aka yi a wannan birni.
Tarkacen ƙarafa da ke yawo a cikin iska sun fillewa wasu jama'a kai. Wasu mutanen kuma suna kwance a asibiti. Ba ma iya cin abinci da kyau, ba ma iya bacci da kyau.
Ambaliyar ruwan da mahaukaciyar guguwar ta haddasa ta kwarara zuwa sauran sassan ƙasar, har ma ta shiga Zimbabwe mai maƙwabtaka. Zabtarewar ƙasa da faɗowar manyan duwatsu sun sa ɗaruruwan jama'a sun makale. Mahaukaciyar guguwar ta Idai ta haƙa wani ƙaton rami akan wannan muhimmiyar hanya da ta haɗa birnin Mutare da ƙauyen Chimanimani, wanda yanzu ya kasance a killace. Wannan dattijan da matarsa suna ƙoƙarin tabbatar da ko 'yan uwansu na lafiya a wancan ɓangaren. Ya ce ya yi ƙoƙarin kiransu ta waya amma ba tare da yin nasara ba. Matarsa Miriam ta ce guguwar na da ƙarfin gaske kuma an yi ta ruwan sama ba ƙaƙƙautawa. Yanzu dai mutane miliyan 5 ne ke buƙatar agajin abinci kafin ambaliyar ruwa ta mamaye yankunansu.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani kwamanda na dakarun Kurdawa da ke yaƙar ƙungiyar IS a yankin da ya rage a hannunta a gabashin Siriya ya shaidawa BBC cewa suna jan jiki don kare fararen hula. Duk da cewa a watanni biyun da suka wuce dubun dubatar jama'a sun tsere daga yankin, ana jin har yanzu akwai fararen hula masu yawa a can. Ga Alhaji Shoru Kulbali da fassarar rahoton Alim Makbul daga fagen dagar Baghouz.
Fagen daga na ƙarshe kenan a Baghouz. An ci ƙarfin mayaƙan IS inda suka ja da baya suka bar gine-ginen da suke ciki. Sojojin ƙawance ƙarƙashin jagorancin Amurka sun riƙa harba musu makamai masu linzami. Wakilan BBC sun samu zuwa filin daga da rakiyar dakarun sa kai na Kurdawa yayin da ake ci gaba da musayar wuta.
So these positions here were
A 'yan kwanakin da suka wuce mayaƙan IS sun ja daga a waɗannan yankuna. Sai dai an murƙushe su kuma faɗin daular su yana raguwa, inda yanzu ya koma wani ƙaramin yanki da ke bayan wannan ginin. Idan ka leƙa bayan ginin za ka lura cewar har yanzu akwai mutane a cikin gine-ginen. Duk da cewa an yi ta musu ruwan bama-bamai tare da ba su damar su miƙa wuya, amma har yanzu akwai wasu mayaƙan na IS da suka ƙi su ajiye makamansu.
Just won't lay down their arms.
Za a iya ganin irin matsanancin halin da mayaƙan na IS da iyalansu ke rayuwa kafin a tilasta musu ficewa daga wannan yanki, inda dubban mayaka daga sassa daban-daban na duniya suka tare, waɗanda suka ci zarafin wasu ƙarin mutanen da dama. A ko'ina ana iya ganin shaida ta irin mummunan artabin da aka yi a nan, har ma da nakiyoyin da mayaƙan na IS ba su samu sukunin amfani da su ba. Dakarun Kurdawa sun yi wa wakilan BBC rakiya zuwa wani tudu inda ake iya hango kai da kawon mayaƙan IS ɗin da suka rage a sansaninsu. Ana iya ganin masu fafutukar a kan babura har ma da iyalansu da suka hada da ƙananan yara. Wani kumandan Kurdawa ya faɗa wa BBC cewa yana fargabar mayaƙan na IS suna garkuwa da mutane a cikin sansanin wanda aka yi wa ƙawanya. Waɗannan mazaje har yanzu suna yin karɓa-karɓa wajen zuwa filin daga. Sun sha ba mayaƙan na IS damar su yi saranda, amma rahotanni na cewa nan ba da jimawa ba mayaƙan na IS za su rasa wannan dama.
To.
Bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. 'Yan sanda da ke gudanar da bincike kan wani mummunan hari da bindiga a birnin Utrecht na Holland sun kama wani mutum. Mutane uku sun hallaka sannan wasu biyar sun jikata lokacin da aka buɗe wuta a cikin wani jirgin ƙasa. Tun farko jami'an tsaro sun buga hoton wani mutum ɗan shekara 37 da suke zargi mai suna Gokmen Tanis, haifaffen Turkiyya. An zargi shugaban Turkiyya da nuno bidiyon harin da aka kai wa masallatai a New Zealand a lokacin yaƙin neman zabensa. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya yi amfani da hotunan wajen tsima magoya bayansa masu ra'ayin 'yan mazan jiya. Yana mai cewa ɗan bindigar ya yi zafafan kalamai game da Turkiyyar a manufofinsa da ya wallafa a kamun kai harin. Ana yi wa chess kallon wasan dara na sai wane da wani. To amma a wasu unguwannin Legas na matalauta ana samun sauyi sosai inda yara ke rungumar darar ta chess. BBC ta je can inda ta gana da mutumin da ke ƙoƙarin kyautata rayuwar yaran ta hanyar koya musu wasan na chess.
In the game of chess,
A wasan darar chess, baiwa za ta iya zama sarauniya. Za ka iya yin suna ko da kuwa baka fita daga wannan al'ummar ba.
My name is Babatunde Onakoya.
Sunana Babatunde Onakoya, ni ƙwararren ɗan wasan chess ne, sannan kuma kociyan wasan. Ni ne mai shirya gasar chess a unguwannin marasa gata, a inda muke amfani da ilimin wasan chess tare da ƙarfafa gwiwa don taimakawa yara da ke zama a al'ummomin marasa galihu a Legas. Aiki ne da nake ɗauka na ƙashin kaina, saboda na koyi wasan chess ina da ƙuruciya sosai. Na tashi a al'ummar marasa gata, koyon wasan chess ne ya cece ni. Chess zai iya yin tasiri saboda babu bambanci a cikinsa. Idan har chess zai iya haɗa mutane, to bari na kai shi cikin al'ummar da na girma. Mun so mu soma da yara 20, to amma sai suka yi ta zowa, sun yi ta kawo abokansu, suna da yawa matuƙa.
Chess liberates the mind.
Chess na gyara zuciya, sannan yana koyar da abubuwa da yawa. Yana koyar da mayar da hankali da haƙuri, wasa ne na manufa. Muna amfani da dukkanin waɗannan abubuwan da wasan ke koyarwa don janyo hankalin yara. Ba chess ne kawai muke koya musu ba, muna koya musu sabbin kalmomi don inganta rumbunan kalmominsu. Haka kuma muna koya musu yin lissafi da ka.
Chess ya sa na zama mai hazaƙa, ya ƙarfafa min gwiwa, ya ƙara inganta ƙwazona a lissafi, sannan ya sa ni iya fuskantar duk wani ƙalubale da ke gabana.
Ina son chess saboda yana sa mun basira da hazaƙa.
Chess wasa ne na basira. Chess na sauya rayuwar jama'a.
Su ukun sun samu guraben ƙaro ilimi na iya tsawon rai, kuma hakan dai ya yi nuni da abin da na faɗa game da cewa wasan chess na haɗa mutane.